Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya halicci ƙwaya. Ina gode ma ƙwaya ta abinci, ina gode ma Allah kan ni'imomin wanda ba su da iyaka, ba mu iya kirge su. Na kuma shaida babu abin bautar gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai, wanda ya halicci sammai da ƙasai maɗaukaka sammai ɗin. Na kuma shaida da jagoran mu Annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, zaɓaɓɓen annabi ne kuma manzo ne wanda aka zaɓe shi, masoyi ne kuma wanda aka fifita shi. Allah ƙara salati ga bawanka kuma manzanka Muhammad da iyalansa da sahabbansa, jagori na shari'a waɗanda suke tafiyar da al'amura, da tabi'ai waɗanda suka bi tsarinsu. Bayan haka, ku ji tsoron Allah ya ku bayan Allah, ku dinga tsoron wata rana da za a bijirar ku gaban Allah, sai ya saka ma kowace rai da abin da ta aikata. Duk wanda aiki ko da misƙala zarra ne zai ga aikinsa na alkhairi, wanda kuma ya aikata sharri ko da misƙala zarra ne zai gan shi. Ya ku musulmai, lallai yayin da ake jin labari, ma'abota hankali suna kallon abin da aka gaya masu na labari, sai ya zama suna da lizami a kan bakinsu ta hanyar da za su kai ga wata irin kowace irin hanya da suke kaiwa za gare ta, su yi ƙoƙarin kiyaye mutunci da maida abin da yake ba daidai ba, su tunkuɗe duk abin da ke kuma sharri ne, domin tsare waɗannan matasa na al'umma ɗin yana daga cikin mafi girman al'amari a rayuwar 'yan adam, da kuma yayata abin da ya shafe ta don ya zama sun yi riko da abin da yake na ci gaba a gare su na al'umma, kuma su zama kamar yadda Allah yake son su, su zama mafi alkhairin al'umma da aka fitar ma mutane. Lalle kamala ta tashin rayuwa ta mutane da kula da rayuwarsu ya daga cikin mafi girman al'amura waɗanda zukata suka ƙunsa da kuma riko da abin da yake na ci gaban rayuwa ne. Kamar yadda wannan kulawa take kulawa ne da abin da yake da kyakkyawan hankali da kula da abin da ya shafi hukunce-hukuncen addini na aiki da kuma ilimi, da yaɗa abubuwa wanda suke na kyawun ɗabi'u, da kauce ma duk abin da zai zama mummunan ɗabi'a ce, da ƙoƙarin tabbatar da kau da kai akan abin da ya zama aibu ko kuma duk abin da ake tsoronsa, domin duk abin da zai zama cewa aibu ne wajen kula da kyakkyawan al'amari da zamantakewa da rayuwa ta mutane, domin yana daga cikin mafi girman sababba wanda ake riko da shi a wajen ci gaba ko dawa baya ko samun rabuwa ko lalata rayuwar ko farin ciki ko natsuwa ko kuma damuwa. Ya ku bayan Allah, lallai abokin zama yana da irin nashi tasiri, yana da irin nashi tasiri a zukatan waɗanda suke zama da su da ku abokinsa. Ya daga cikin hikima mai girma shine kula da al'amarinsa baki ɗaya da ƙoƙarin tabbatar da wannan igiya ta ‘yan uwantaka ɗin har ya zama cewa labarinsa ya tabbata gare ka, a samu kuma tabbatuwa ga addininsa da kuma kyakkyawan ɗabi'arsa. Lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana wannan mafi girman bayyanawa, yake cewa a cikin wata inda yake magana kan tsoratarwa, ya ce ɗan adam yana kan addinin masu badaɗayinsa ne da masoyansa, don haka kowa daga cikinku ya duba ga da waye zai mu'amala. Imam Ahmad ya na hadisa cikin Musnad ɗinsa da Tirmizi daga hadisin Abu Huraira, Allah ƙara masa da. Lallai ita ɗabi'a tana tafiya da ɗabi'a kuma tana da tasiri da ita. Cikin sauri za ka ga mutum ya zaɓi abin da yake burge shi da abokin zama. Don haka ne ya sa manzon Allah annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana irin wannan tsari a cikin bayanin hadisi mai girma, yana cewa wanda Imam al-Bukhari da Muslim suka rawaito sahihin su daga hadisi Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara masa yadda. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa misalin aboki na ƙwari da aboki na banza kamar mai ɗauke da turare ne da kuma wanda yake harkar wuta. Shi aboki na kirki shine kamar mutumin da yake zama da mai sai da turare, ko ya baka ko ka ji kamshi da gare shi. Shi ko mai harkar wuta ko ya ƙona maka tufafinka ko kuma ka ji wani mummunan wari na ƙarfe a wajensa.
Idan ya zama cewa abokinka mai taimaka maka ne da kau da kai akan barna, ya rufa maka asiri kuma ya jawo ka zuwa ga alkhairi, ya taimaka maka akan wannan abun, ya tsara maka tsari na ba'a, kuma ya kyamatan maka da mummunan aiki, ya shiga tsakaninka da abin da zai zama yana tunatar da kai ne akan saɓan Allah. Wannan shine abokin zama nagari wanda zaka ji daɗin zama da shi kuma a samu kyakkyawar rayuwa taka saboda zama da shi. Idan kuma ya zama cewa wanda kake zama da shi yana ƙawata maka abu mara kyau ne na maganganu da ayyuka da kuma munana aƙidu na ɓata, yake kwaɗaitar da kai akan abubuwan da suke na ɓarna da neman haɗa da kai a cikin wannan, to wannan shine mummunan abokin zama wanda duk wanda ya zama da shi sai ya zama ya yi kuka da shi, domin bala'i ne gare ka. Idan kai mai ɗa'a ka miƙa mai jagoranci, to zai kai ka zuwa ga bala'i da azabar wuta.
فقرع سن الندم.
Don haka sai ya zama cewa rayuwarka za ta ƙare cikin nadama a rayin da babu ikon nadamar. Allah ta'ala yake ce a ranar da ɗan adam zai dinga cizon yatsarsa yana cewa ina ma da ban riƙi ne a matsayin baraɗayi ba, da na sani da ban ɗauki ne a matsayin abokina ba, ya haƙiƙa ya ɓatar da ni daga ambatan Allah bayan wa'azi ya zo mini. Sai ya zama shaiɗan ya kasance abin ƙasƙantarwa ne ga ɗan adam.
تنقلب خلة هذا.
Don haka ba mamaki wannan abokantakar ta koma ƙiyayya gobe alƙiyama. Allah ta'ala na cewa abokai a gobe alƙiyama irin waɗannan tsakaninsu abun ƙyama ne da kuma adawa sai ma tsoron Allah. Haka nan babu mamaki ya zama cewa an samu irin wannan mutum ya ji ba daɗi a wajen mu'amala da irin waɗannan. Don haka kada mutum ya zama ya yi abokantaka sai masu tsoron Allah waɗanda suke ɗora shi akan tsari, saboda koyi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi da yake cewa kar ka yi abokantaka da kowa sai mumini, kada ka bari wani ya ci abincinka sai mai tsoron Allah. Imam Ahmad ya rawaito na hadisa Musnad ɗinsa da Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa da Tirmizi da sanadi wanda ke mai kyau. Lallai abokantaka ya ku bayan Allah tana daga cikin abin da zai zama wajibi mu kalla ta zama saboda Allah, tsalkakakkiya daga dukkanin wani son duniya ko kuma son zuciya, ya zama cewa an ɗora ta akan imani, ana tsari a kanta wanda take da kyakkyawar aƙida da shari'a da abin da ke cikinsu na umarni da kuma hani waɗanda mumini yake cika da su, wanda mumini yake cika da su a cikin dukkanin tsarinsa na rayuwa, da motsinsa da zamansa da duk motsinsa da kuma motsin zuciyarsa. A nan za mu ga cewa mutum ya samu ɗaukaka a cikin zuciyarsa saboda mu'amala da mutanen kirki da ya dinga yi, saboda ɗaukaka da daraja da yake da ita. Sai ya zama yana mu'amala da wanda suke son saboda Allah ne, ko da ba su yi aiki irin nashi ba. Kamar yadda zuwa cikin hadisi wannan Bukhari da Muslim daga hadisi Abdullahi bin Mas'ud, Allah ƙara masa yadda, yana cewa wani mutum ya zo jan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, ya ma'aikin Allah, ya kake gani a wajen mutumin da yake son wasu mutane amma bai haɗu da su ba? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, shi mutum yana tare da wanda yake so a gobe alƙiyama. Don haka ya zama wajibi mu gani a irin wannan tsari da muke cikin wannan rayuwar da muke gani wai ci gaban zamani, musamman a kafafen sada zumunta ta abubuwan da suka shafe ta da makamantanta. Mun ga a irin wannan al'amarin da ya shafi abokantaka ta zama ta ƙara ƙulla mutane waje ɗaya da wata irin tsari. Abin mamaki a cikin wannan da muke gani a cikin waɗannan harkokin sada zumunta ɗin, abubuwa ne waɗanda suke buƙatar a san yadda za a yi mu'amala da su da yawaita kuma sanin hanyoyi na tsarinta da kuma yadda za a dinga hidima a kanta da aiki da ita. Yana buƙatar fiƙu mai girma da mas'uliya mai nauyi a kan wuyan iyaye maza da mata da malamai da masu da'awa da masu tarbiyya maza da masu tarbiyya mata da makamantansu, wanda sha'anin ya shafe su a wajen kula da abin da ya shafi matasa maza da kuma mata, wajen kula da addininsu da kuma kiyaye tarbiyyarsu da abin da ya shafi rayuwarsu gabaki ɗaya.
Da hikima da kula da al'amarinsu da niyya wata ke ta gaskiya da buƙatuwa wajen yin nasiha da kwaɗaitar da mutane wajen alkhairi, abinda zai sa a tunkuɗe duk waɗannan abubuwan wanda ba daidai ba, a yi albarka cikin wannan tsari. Allah muna albarka da ni da ku a wajen shari'ar littafinsa da sunnar annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ina faɗin abin da kuke ji, ina neman gafara Allah da ni da ku maɗaukaki da dukkanin sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi. Lalle hakika Allah mai gafara ne mai jin kai. Godiya ta tabbata ga Allah majibincin lamari, abin godiya, mai aikata abin da ya so. Ina gode ma Allah subhanahu, na kuma shaida ba bautar gaskiya da cancanta sai Allah shi kadai. Na kuma shaida da jagoranmu annabi Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Allah ƙara salati da albarka ga bawanka kuma manzanka da kuma ga bawanka kuma manzanka Muhammad da iyalansa da sahabbansa. Bayan haka, ya ku bayan Allah, lallai mafi daga cikin siffofin aboki na gari, abokin zama wanda suke da tasiri a cikin zuciya da kuma hankali, shine mai abuci zuciya wanda take mai hankali mai kyau. Ita zuciya kuma kubutacciya ita ce wadda ma'abucinta yake samun jin daɗi a nan duniya kuma yake jin daɗi da ubangijinsa, kamar da Ibn Qayyim yake cewa shine wanda ya kuɓuta daga dukkanin sha'awa wadda take saba ma umarnin Allah da haninsa, da kuma kowace irin shubuha wadda take cin karo da labarin da Allah ya bayar. Sai zama ya samu ya kuɓuta daga dukkanin wata ibada wadda ba ta Allah ba, ya kuɓuta kuma duk wata karantarwa da ba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ya kuɓuta daga son Allah saboda da haɗa Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da wajen tawakkali gare shi, da mai da al'amarin zuwa gare shi, da kaskanta da kai ga Allah, da kuma neman yardarsa a kowane hali ne, da nesanta kai da dukkanin abin da kafishin Allah. Wannan ita ce haƙiƙanin ibada wadda ba ta cancanta sai ga Allah shi kaɗai. Da haka ita zuciya mai kyau ita ce wadda ta kuɓuta da dukkanin abin da yake ba na Allah ba ne na shirka gare shi ta kowace irin fuska ce. Sai dai zuciyar ta zama cewa ta miƙa wuya ne zuwa ga Allah kawai wajen bauta gare shi ta harkan irada da kuma so da tawakkali da kaskantar da kai da maida al'amari zuwa gare shi da tsoro da kwaɗayin abin da ke wajen Allah da kuɓutar da aiki in ba na Allah ba ne saboda Allah kaɗai. Idan mutum ya so saboda Allah yake so, idan ya ƙi kuma saboda Allah yake ƙi, in ya bayar saboda Allah yake bayarwa, in ya hana saboda Allah yake hanawa. Ku ji tsoron Allah ya ku bayin Allah, ku yi salati da taslimi ga mafi alkhairin bayin Allah Muhammad ɗan Abdullahi. Lalle hakika an umurce ku da wannan a cikin littafin Allah, a inda Allah ta'ala ke cewa lalle hakika Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi, ya ku ne suka zance masu imani, ku yi salati taslimi a gare shi. Allah ƙara salati ga annabi Muhammad da kuma iyalin annabi Muhammad, kamar da kai salati ga Annabi Ibrahim da iyalin annabi Ibrahim. Lalle hakika Allah kai abun godiya ne. Allah kai albarka ga annabi Muhammad da iyalin annabi Muhammad, kamar da kai albarka ga annabi Ibrahim da iyalin annabi Ibrahim. Lalle hakika kai abun godiya ne Allah. Allah ka yarda da khalifofin nan guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai da tabi'ai da sauran sahabbai baki ɗaya da matansa uwayen muminai da tabi'ai da wanda suka bi su da kyautawa har zuwa ta kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautawarka, ya mafi alkhairin masu karamci. Allah ka ɗauki musulunci da musulmai, ka tsare mutuncin addini, ka taimaki bayanka masu tauhidi. Allah ka haɗa zukatan musulmai, ka haɗa sahunsu, ka haɗa jagorancinsu, ka haɗa kalmominsu akan gaskiya, ya ubangiji talikai. Allah ka sanya wannan gari ya zama amintacce da sauran garuruwa na musulmai, ya ubangijin talikai.
Allah ka aminta da mu a garuruwanmu, ka gyara mana jagorancinmu da masu kula da al'amarinmu, ka ƙarfafi jagoranmu da mai kula da al'amarinmu Khadimul Haramain Sharifain, ka data da shi da abin da kake so kai da shi, ya mai amsa addu'a. Allah ka data da shi da yarimansa ga abin da yake shine alkhairi na gaggawa ko kuma wanda yake ba na gaggawa ba ga gari da kuma bayi, ya wanda al'amari yake koma zuwa gare shi. Allah ka tsare wannan gari daga dukan sharri da sauran garuruwa na musulmai. Allah ka kwato Masjid Aqsa. Allah ka tsare musulmai a Falastin. Allah ka tsare su a gabansu da bayansu da damansu da hagunsu. Allah muna neman tsarinka kada ka musu farmaki ta ƙasansu. Allah muna neman tsari kada ka musu farmaki ta ƙasansu. Allah ka zama mai taimako gare su. Allah ka zama mai taimako gare su, mai ƙarfafa su, mai taimaka musu, ya Allah mai ba su nasara. Allah ka ciyar da masu yunwa cikinsu, ka tufatar da wanda suke ba su da sutura. Allah ka yi warkar da marasa lafiyansu, waɗanda kuma suka mutu Allah ka karɓi shahadarsu. Allah ga ka ga maƙiyanka ga maƙiyanmu ya zal jalal ikram. Allah ka gyara mana mutuncin addininmu, ka gyara mana kuma mutuncin duniyar mu da rayuwar mu ke cikinta, ka gyara mana lahirar mu wadda makoma mu ke cikinta, ka sanya rayuwa ta zama ƙari gare mu a dukkanin alkhairi, ka sanya mutuwa ta zama hutu gare mu daga dukkanin sharri. Allah ka ba mu zukatan mu tsoronka, ka tsarkake su, kai ne mafi alkhairi mai tsarkake zuciya, kai ne mai jibinta lamarinta. Allah ka gyara mana halayenmu a cikin dukkanin al'amuranmu, ka tsare mu daga azabar duniya da azabar lahira. Allah muna neman tsarinka daga kaucewar ni'imarka da juyawar lafiyarka ya Allah, da mummunan kamunka da dukkanin fushinka ya Allah. Allah muna roƙonka aikata aikin alkhairi da barin miyagun ayyuka da san miskinai, kuma ka gafarta mana kai mana rahama. Idan kai nufin wasu mutane da cutarwa, ka ɗauke mu zuwa gare ka ba tare ka fitine mu bai Allah. Allah ka tsare mu daga maƙiyanka da maƙiyanmu da abin da ka so ya ubangijin talikai. Allah muna kai ƙaran maƙiyanka da maƙiyanmu zuwa gare ka. Allah ma neman tsarinka daga sharrinsu. Allah ka warkar da marasa lafiyarmu, ka yi rahama ga mamatanmu. Allah ka kai rayuwarmu zuwa ga abin da rayuwarmu za ta kai. Allah ka cika mana kyawun ayyukanmu. Allah mun zalunci kawunanmu, in ba gafarta mana kai mana rahama ba, za mu kasance daga cikin bayi kasararru. Ya Ubangiji ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Wa sallallahu wa sallim ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.